من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yini na Juma'a, 7 ga watan Zulƙa'ada, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1439, daidai da 20 ga watan 7 a cikin baka miladiya 2018, kamar yadda babban malamin Sheikh Muhammad bin Usman yake faɗa. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, ko ne ce sanarwa ta gabata, yau ne a wannan masallaci wato na Jawahirul Ahbab da yake wannan unguwa ta Kundila, rukuni na uku, muka sami tagomashi na halattar ɗan uwa kuma malami mai karantarwa, wato gwani a Sheikh wato Zubairu Hamza Tahir, mazaunin Hotoro, Kano, Najeriya. Ya kawo mana ziyara wannan masallaci domin ya tunatar da mu a fagen da daman su ya kamata su yi sukuwa a kansa, wala nuzaki fillahi ahad. Daman fagen su ne. Wato kamar yadda sanarwa ta gabata, maudu'in shine kan cewa zaburar da matasa akan haddar Alƙur'ani, wanda aka yi masa take da Ahlullahi Ahlul Qur'an, ko ma'ana na Allah ko mutanen Allah ko tawagar Allah su ne ahlul Qur'an. So Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon amfanuwa da abin da zai faɗa. A taƙaice muna buƙatar mu ɗan haska mana kaɗan akan mai gabatar da wannan muhadara, duk da alhamdulillah sananne ne. Kaga bayan muna tsarkake shi ba ne, la alaik ya shek, bayan muna tsarkake shi ba ne ko dukan dai ɗalibin ilimi insha Allah zai san gwani Malam Zubairu Hamza Tahir, wanda idan ba a manta ba ya yi musabaka ta Najeriya wanda ya wakilci jihar Kano, wanda ya zo shine na ɗaya, wanda in ban manta ba sarki Allah ya masa rahama Ado Bayero ya masa naɗi lokacin da ya samu wannan. Sannan kuma ya je musabaka ta duniya, Allah ya kaddara masa samun mataki ko na ce matsayi na biyu, lamba ta biyu. Fatan mu Ubangiji ya karɓi ayyukan da aka yi, Allah kuma ya sa wannan ya zama zaburarwa mu a gare mu yan baya. To insha Allah yanda jadawalin ya nuna shine kan cewa zai gabatar mana da muhadara wacce ya taho da ita gwargwadon awa 1 insha Allahu. Sannan kuma wai za a ɗan liƙa wasu abubuwa, ai kuma kun san ba abin da zai liƙu ko, domin duk abin da za a kawo shi za a kawo shi a cike da yardar Allah subhanahu wataala. Sannan kuma sai tambayoyi insha Allah. Wannan su ne abubuwan da suke kan jadawalin abubuwan da za mu gabatar. Abin da nake roƙo gare mu shine kan cewa mu tsaye da hankalinmu, mu nutsu, saboda duk abin da za a faɗa za mu amfana da shi, za kuma mu fa'idanta da shi. Mu nutsu, bacin mun nutsu sannan kuma son samu a ce muna riƙe da biranmu da takarda, abin da aka faɗa sai ka rubuta, mun fahimta. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala cikin rahamarsa da tausayinsa da jin kansa, Allah ya datar da malam ga faɗin abin da yake daidai, mu kuma ya ba mu ikon sauraron abin da yake daidai, Allah kuma ya haɗa mu kan aiki da abin da muka ji na daidai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dan uwa mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu ne a wannan masallaci mai albarka domin zaburar da junanmu akan hadda Alkur'ani mai girma. Lokacin da yan uwa guda biyu suka same ni da wannan maudu'i, na ta tunani a kai, kuma har fikira ta zo min cewa me zai hana a samu a wallafa littafi ko da ɗan ƙarami ne wanda yake ɗauke da hadisan ayoyin Alkur'ani mai girma.
Da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu da wanda ba ingantattun ba, gaba ɗaya tattara su, saboda ko da yaushe zaka ji ana faɗar falala alqur'ani, sai a kawo masu kyau, a kawo marasa kyau, na asali da wanda ba na asali ba. To da fikirar ta zuwa kwakwalwata, na fara ƙoƙarin ne wannan, sai kuma Allah ya kaddara wani abu ya shigo. To da so ne yau zuwan da zan yi a yau in tora dan ƙaramin kutayab din, kasan karambani ne na ɗalibai, idan aka zo aka baza shi a cikin yan uwa ɗaliban ilimi, to za su samu damar karantawa. To sai ga daga baya an samu feedback, wato an samu mulahazat ɗinsu, yan gyare-gyare, insha Allah sai ya tafi daidai. To daga ciki dai na ɗan tsakuro mana wani ɓangare a cikin wancan littafin da ake sa rai insha Allah zai zo, shine yana da taken hathu shubban ala hifdhil qur'an, hathu shubban ala hifdhil qur'an, wato zaburar da matasa. Shubban jam'i ne na shab, shab saurayi kenan. A larabce shab yana da jam'i guda biyu, ko kace shabab ko kace shubban. To zabarar da samari akan haddace alkur'ani mai girma. Ai ba samari kawai ya kamata a zabara akan haddace alkur'ani mai girma ba. To amma da yake su haka suka kawo maudu'in, shi yasa aka sa maudu'in kamar yadda suka kawo. Amma da babba da yaro kowa ya kamata ya haddace alkur'ani mai girma, tunda su kan sahabban manzon Allah lokacin da Qur'ani ya fara sauka ma ai manya ne. Ka ɗauki sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da Qur'ani ya fara sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 40, shi kuma Abubakar yana da shekara 39 kenan. Ko kaga a jadawalin matashi ai ya wuce. To da haka dai haka sunan lecture take: muhadaratun muqaddamatun fi masjid jawahir al-ahbab bi Kundila Kano yawm al-jum'ati lailat as-sabt as-sabi' min dhil qa'da 1439 hijriya, al-muwafiq 20 yulio 2018. Abin da yasa nake karanto paper, saboda so muke duk ɗaliban ilimi in uwana su ɗauka, kamar yadda na faɗa, ai kakkaranta ta, ai mulahaza a kanta, saboda mu fa'idanta. Idan aka zo aka yi lakca kawai aka bazu aka fashe, to ba dole ba ne ɗalibin ilimi ya ƙaru, ya janyo hadisi ya ɗan fara rubuta sai ya manta wani. Amma ka ce ga hadisan a gaban ka, ina ga hadisi wajen 16 aka saka a cikin ita wannan wuraiqat ɗin yan takaddun, kuma hadisan nan dukkaninsu ingantattu ne a iya bincike na, dukkaninsu me ingantattu ne, ba iya su kaɗai ba ne wanda mun tsakuro ne. Insha Allah a cikin wannan awa ɗin za mu ƙoƙari mai fassara su daidai wa daida, saboda me ƴan uwanmu ɗalibai masu koyawa a makarantun islamiyyu mu ɗauke su mu je mu koya wa ƙannanmu, a cusa saƙon, a koya masu koyarwa makarantar matan aure su kai su duk inda kake koyarwa ake haddatar da alƙur'ani a kai su. Haka masamari ne sai fa'idar ta gaure sosai. To sai kuma wanda ya tattara abubuwan, to gashi nan akwai muqaddima a feji na biyu kenan, akwai falala alqur'ani mai girma da fa'idodinsa, wanda shine za mu dan taba insha Allah. Akwai hukuncin haddace alqur'ani mai girma wanda za mu dan shafa kansa kadan insha Allah. Akwai almuhaffizat, almuhaffizat da zayun, akwai almuhaffizat da dha'un. Ka san tajwidi yana da muhimmanci. Almuhaffizat abubuwan da suke sa ka haddace alqur'ani, amma almuhaffizat abubuwan da suke angiza ka, suke tunkuɗa ka, suke pushin ɗinka kame ka haddace alqur'ani. Sannan kuma akwai almusabbitat, abubuwan da suke daƙilewa, abubuwan da suke hana mutum hadda alqur'ani. Sannan alkhatima, almuqaddima, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah zuwa ƙarshe. To dai sababin yin wannan muhadarar ne a ciki sai falala hadda alqur'ani mai girma. Addinin musulunci ya karrama ahalin alqur'ani mai girma. Addinin musulunci ya karrama ahalin alqur'ani, ya gabatar da su akan duk wanda ba su ba a duniya da lahira. Sannan ya sanya su ma'abota alkur'ani mai girma suka zama su ne ahalin Allah. In ka ce ahalin wani a Hausa ana nufin iyalin wani, shi kuma Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma saboda girma da kimar mahaddacin alkur'ani mai girma sai Allah ya kira su ahalinsa a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ko ya zo a hadisin sayyidina Anas radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ta'ala ahalina minan nas. Allah yana da ahali a cikin mutane. Har san dole za a yi tambaya a ce wayannan ahalin Allah ne. A yanzu baka ga da yawa mutane in suna so su sami kima da martaba sai su ce su Ahlul Bait ne ko iyalin gidan manzon Allah. Kuma in dai kai In dai kai kana cikakken imani, in Ahlul Bait ne na gaskiya, kamata me ka girmama su saboda girman wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kana ganin kiman mutum da darajarsa, to za ka ga kimar iyalin gidansa. To shi yasa wannan iyaka sai ta iyanan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira su da ahalin Allah. Yace Allah yana da ahali a cikin mutane. Kasan sahabbai ba za su yi shiru ba sai an yi tambaya. Qalu ya rasulullahi man hum? Suka ce su waye su ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa hum ahlul qur'an, su ne ahalin alqur'ani mai girma. Wato ba wai wani jini ba ne. Kasa inna akramakum indallahi atqakum, mafiya girma a cikin ku a gurin Allah su ne mafiya tsoron Allah. In bayan ayat ta ce inna khalaqnakum min zakarin wa untha, mizani na addinin musulunci kasancewa ka dan wane jikan wane ba ta amfani sai ka zama wanan kai karan kanka. To sai ya zama kasancewa ka dan wane ta ƙara maka girma. Amma in kai ba kowa ba ne, to kasancewa ka dan wane ba ta amfana ma. In kai ba kowa ba ne a karan kanka da aikinka, wali kullin darajatun mimma amilu, kowa yana samun daraja ne a addinance daga aikinsa na karan kansa. Eh to amma kasance wasu dan wane, uban wane, kanin wane, wan wane, baffan wane, duk ba za ta amfana ba. Kana da misalai da yawa cikin Alkur'ani mai girma, ko ga Annabi Nuh da ɗansa, ga Annabi Ibrahim da mahaifinsa, ga Annabi Lut da matarsa, ga Annabi Nuh da kuma matar tasa, ko wa daraba lahu matal ladhi kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Sannan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da baffansa ko baffanninsa, ko da wancan da Allah ya ce tabbata da kuma wanda Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Wato dai duk wata alaka da kake da ita, in kai a karan kanka ba kowa ba ne, ba za ta amfana ba. To shi yasa da aka ce ga ahalin Allah, sai kasance ba wai tsatso ne na jini ba, a aiki ne wanda zaka iya shiga, zan iya shiga. An gane? Sai suka ce man hum ya rasulullah? Sai manzo Allah ce hum ahlul qur'an, su ne ahalin alqur'ani, wato wanda suka mayance alqur'ani suka zama iyalin qur'ani. To manzo Allah ce hum ahlullahi wa khassatu, wannan su ne ahalin Allah kuma su ne keɓantattu official a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan hadisi lalle akwai girmamawa da kambamawa a cikin al'amarin ahalin alqur'ani mai girma. Kamar yadda na faɗa ku da hadisin da zan kawo a cikin wannan muzakira, a iya sani na ingantattu ne, masu ita za su ga cewa akwai Abu Dawud ya fitar, ga Albani ya inganta wannan hadisi. To sai aka ce falidhalika nara ayatin kathira wa ahadith wafira tadullu ala uluwi manzilati ahli alqur'ani inda Allah wa rasulihi wal mu'minin. Saboda haka muke ganin ayoyi masu tarin yawa da hadisai masu yawan gaske wanda suke nuna girman ahalin alqur'ani da kuma ɗaukakan matsayinsu a gurin Allah subhanahu wataala da gurin manzo alaihi salatu wasalam da gurin duk muminin kirki. Duk muminin kirki yana ganin me mutuncin ahlul qur'an. Minha ala sabilil mithal, daga ciki ayoyi Allah yana cewa innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Tabbas wanda suke rera suke karanta littafin Allah kuma suke bin sa sau da kafa. Ina muka samu wannan fasara guda biyu a kalmar tala? Kalmar tala tana zuwa bi ma'ana tabi'a, kuma tana zuwa bi ma'ana qara'a, bi ma'ana qara'a tilawa, ko wash-shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, ko idza tabi'aha kenan. To da haka ayat tana nufin duk wanda suke karanta alqur'ani tilawa tartili kuma suke bin dokokin alqur'anin. Kaga shi yasa sai bayan yayi ta'amim sai ta khasus ya ce wa aqamus salata, kuma suka tsaya da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta shi da gare shi, wato duk abin da Allah ya ba su, ba sai sun ce sai sun tara ku dukiya mai tarin yawa ba, a mimma razaqnahum, a cikin abin da Allah ya ba su, ya ba su miliyoyi masu tarin yawa, su ciyar daga wannan daidai gwargwadon miliyoyin su, ya ba su dan kaɗan ko da bino ɗaya Allah ya baka, ko ittaqin nar walau bi shiqqi tamra, ku tsoron wuta ko da rabin dabino ne. To daga abin da Allah ya azurta su suke ciyarwa sirran wa alaniyatan, a fili da ɓoye, a fili in ta kama don koyarwa, don zabararwa, don yanayi ya bayar da haka, da ɓoye saboda haka aka fi so. In tubdu sadaqati fa ni'im ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kun bayyana sadaka ma dalla da ita, in dai an yi dan Allah, ba an yi dan ganin mutane ba. Daman da a filin da ɓoye duk dan wa ake so a yi? Dan Allah. To in kun bayyana ma dalla da ita, wani lokacin ma kai sadaka ka a fili ta fi maka amfani, saboda me? In kana ganin ya kamata a koyar, eh an zo an kira, an zabura, an zabura a taimaka, ba wanda ya motsa, Wani ya motsa ya bayar, to duk wanda ya zo ya bayar daga baya, wannan yana da ladan wanda suka bayar daga baya, saboda shi ya sunnanta wannan sunnan ta bayarwa. Amma a ɓoye din da shi ne yafi. Wa in tubdu wa tutu al fuqara fa huwa khairul lakum, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace yarjuna tijaratan lan tabur. Wa'annan masu wannan hali su ne suke fata su samu kasuwancin da babu asara sai riba. Haka alqur'ani kasuwanci ne babu asara sai riba, matuƙar da kyakkyawan niyya. Liyuwaffihum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah zai cika musu ladadakin su kuma zai ƙara musu daga falalarsa. Shi shine ghafurun mai gafara, shakur mai godiya. Ina ga ayoyin ga sunan dai, sai a bibiye su. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alqur'ani mai girma ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan wanda aka ba ilimi. Ma bota qur'ani mahaddata, Allah subhanahu wataala ce fi suduril ladina, a cikin kirazan alladhina waɗanda utul ilm aka ba su ilimi. Kai sabo babba ka ce mahaddaci illiterate, ka ce masa ignorant. Ko Allah ya ce alladhina utul ilm, wanda aka ba wa ilimi. Madacin qur'ani wallahi ya fi ƙarfin ka ce masa illiterate, ya wuce nan. Wannan sharrin turawa ne. Za mu ji girman su a gurin Allah subhanahu wataala da kuma yadda suka koma yanzu, saboda yadda bature yake ghazul fikir. Eh, da ci aka ku tura qur'ani ba za ku ture ba, amma sai aka mai da mahaddatan qur'ani a cikin wani yanayi da wasu ma kyama suke yi da yawa. Kaga an yaƙi kwakwalan ku kenan, ba a yaƙe ku da makami sai aka yaƙi kwakwalan mu. Allah ya kiyaye mu. To dai ga ayoyi nan ga mai son ya karanta da kuma wasu ayoyin da yawa. To shi alqur'ani mai girma, kamar yadda ka san Allah subhanahu wataala shine gaba da kowa, wa huwa alqahiru fawqa ibadi, shine sama da kowa, babu sama da shi. Duk wanda ba shi ba abin halitta ne, shine al-khaliq, wanda ba shi ba abin halitta ne subhanahu wataala. To haka magana sa gaba take da magana kowa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba in zai buɗe magana ya ce wa inna khairal kalami kalamullah, mafi alkhairin magana shine magana Allah subhanahu wataala. To wannan alkhairin duk wanda ya rabe shi sai ya samu wannan alkhairin. Shi isa malamai suka ce mala'ikan da yake kawo alqur'ani sai zama khairu almalak, khairul mala'ika. Shi mala'ika Jibril saboda kawo alqur'ani da yake yi ga manzanni da duk wahayin manzanni ma shi yake kaiwa, sai zama shine mafificin annabawa gaba ɗaya. Watan da aka saukar da alqur'ani sai zama mafificin wata, shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'an. Daren da aka saukar da alqur'ani sai zama mafificin dare, kai ba mafificin dare kawai ba, dare ne guda ɗaya ya fi wata 1000 kimanin shekara 80 da wani abu, ko? 83. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wato in ka shafi abin, ka shafi alkhairi, ka shafi albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. In dai kana neman alkhairi da albarka, ka shafi alqur'ani mai girma. To kaga rana kenan. Haka annabin da aka sauko alqur'ani ya fi duk wata halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda alqur'ani. To shi manzon Allah shi yake faɗa mana alaihi salatu wasalam, sai yake cewa kamar yadda yake cikin hadisin sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wanda shi ma gangaren ne, hafizan alqur'ani ne, gangaren ne number 1 ma kuwa. Dan malamai a athar yana yin wuturi da alqur'ani. Uthman radiyallahu anhu, ضحوا بأشمط عنوان السجود به يقطع الليل تسبيحا وقرآنا. Haka wani malami ya ake faɗa, ya ce sun yi kisan gilla ga dattijo, dattijon arziki. Unwanu sujudi bihi, in kana neman tambarin sujuda ka same shi. Yuqatti'u al-layla, yana yanka dare, tasbihan, tsakanin tasbihi wa qur'an da karatun alqur'ani mai girma. To shi ya rawaito mana wannan hadisi ke cewa khairukum, manzo Allah ya ce mafificinku wanda yafi. Kai yanzu aka ce wanda yafi sai ka ce ai mai kujerar siyasa iri kaza ko mai excellency ne ko honorable ne ko royal highness ne ko waye, duk dai wannan alƙabin su ne ake gani su suka fi. To amma a mizanin shari'a fa, a gurin wakilin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khairukum, mafificinku, man ta'allama alqur'ana, shine wanda ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma yake koyar da shi. Ina malama alqur'ani, daga kanka kai ma babban mutum ne, kana da kima, kana da daraja. Malamin islamiyya ba da aka raina, har wani yana zaune a gida dan malamin islamiyya da masa da zai sa a ɗauko malamin islamiyya a kai masa gida ya zane, wal iyadu billah. Ba da ƙungiya mai kare haƙƙin malamin islamiyya. Wallahi wannan magana da nake gaya muku an yi. Yana zaune a gida ya sa aka ɗauko malamin ya zane, wai an dakan masa da a islamiyya. To.
To kaji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wannan. Shi yasa Imam Nawawi da yana faɗa, manzo Allah ce man adali ko man adali waliyan, daga can sai ka kawo wasu maganganu, daga ƙarshe sai ke cewa idan ma'abota alqur'ani ba waliyan Allah ba, to suwaye waliyai? Shi bai ga su suwaye waliyai ba, inda ya ce ma'abota alqur'ani, dan gaba ɗayan kana magana waliyai zaka fara sa malamai sahun farko ko? To kuma malaman ma zaka fara sa mahaddata alqur'ani kamar yadda za mu gani a cikin hadisi. To idan wayannan ba wali ba ne, suwaye waliyai? Amma ka je ka sa a ɗauko shi aka zo ka zane shi, Allah ya raba mu tabiya. To mu saurari malam. Akwai Abu Abdurrahman Sulami. Abu Abdurrahman Sulami babban malami ne. Ya shine wanda ya rawaito wannan hadisin a gurin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Kaga tabi'i ne kenan ko? Yake cewa ya malam mai ruwa yake cewa ya koyar da alqur'ani mai girma tun daga zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu har zuwa mulkin Hajjaj. Hajjaj daula ce ta Banu Umayya ga masu bibiyar tarihin musulunci. Shi Abu Abdurrahman Sulami sai cewa wa dhaka alladhi aq'adani maq'adi hadha. Yace wannan hadisin na manzon Allah da ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafifici mafiya alkhairi a cikin ku shine wanda ya koyi alqur'ani, bai tsaya iya nan ba, a sai da ya ƙara da koyar da shi, shine mafi alkhairi. Abu Abdurrahman Sulami ya cewa ni shi ya zaunar da ni wannan gurin da nake zaune. Mai ruwa yake cewa shi kuma Abu Abdurrahman Sulami ya koyar da Qur'ani tun daga zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu har zuwa mulkin Hajjaj, gwamna ne a zamanin Sayyidina, a zamanin Banu Umayya. Yayi wa Muawiya gwamna, yau ɗansa Walid gwamna, ina zaton har Hisham ma yau gwamna kafin Sulaiman ne. Fatan Allah ya kashe shi kafin Sulaiman, saboda shi Hajjaj makashi ne. Ana ganin ƙarshen azzalimi ka samu Hajjaju, ya kashe tabi'ai da yawa, sahabbai ma da wasu daga cikin sahabbai ana ganin shine sanadiyar kashe su indirectly ba directly ba, kamar Anas bin Malik da sauransu. Bai mai da jinin dan adam komai ba. To ba tarihin Hajjaj muke ba, amma kuma harkar Qur'ani shi ma fa gwani ne, yana da alkhairi da yawa da yawa Qur'ani su ɗigo dige dige da sauransu da mutane da yawa ana faɗar sharrinsa ba a faɗar alkhairinsa ko? Ka sai na cikin adalci, in ka tashi kakkai condemning din abu gaba ɗaya, ka faɗa alkhairin ka faɗa sharrin. Ko Allah da ya tashi maganar Yahuda cewa laisu sawa'a, ba gaba ɗaya suka taru suka karɓe ba Yahudawan. Allah ka sa mu dace. To shine Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa, yake so to yanzu aga in ba ɗalibin tarihi sosai ba, yaushe zai san yaushe ne Sayyidina Uthman ya yi mulki? Tsakanin mulkin Sayyidina Uthman zuwa lokacin Hajjaj shekara nawa ne? To Ibn Hajar yana ba mu wannan a cikin Fathul Bari, ya ce baina awwal khilafati Uthman wa akhir wilayati al-Hajjaj, idan ka ɗauki farkon mulkin Sayyidina Uthman har zuwa ƙarshen mulkin Hajjaj, to shi 72 sana illa 3 ashhur, shekara 72 ne banda wata 3. In a kaddara shi Abu Abdurrahman Sulami ya fara koyar da Qur'ani daga farkon zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu zuwa lokacin Hajjaj ƙarshe, to ya shekara 72 kenan yana koyarwa banda wata 3. Yake cewa baina akhiri khilafati Uthman, in kuma ka ɗauki ƙarshen khalifancin Sayyidina Uthman wa awwali wilayatul Hajjaj, da farkon gwamnancin shi Hajjaj a lokacin Iraq, ya ce 38 sana, shekara 38 ne. Kaga ka ɗauka gajeren takadiri, Abu Abdurrahman Sulami ya shekara nawa yana koyar da Qur'ani? Shekara 38. Yace saboda wannan hadisin da ya ji. Ni da kai sunan mana jin hadisi, na taba ji a jika, taba ji a jikinka cewa bari ka zauna kai ma ka koyar da Qur'ani, ko kuma koya ya kai ma wanda ka koya ka je ka koyar. Ai ba ce sai ka koyar da dubo ko ka koya dai. Manzo Allah cewa ballighu anni walau, ku isar da gare ni ko da aya ce guda ɗaya. To lalle wannan akwai zaburarwa dan kakka wuce wannan khairiyya. Ko yaya kai ma abin da ka koya samu ka koyar, ko mata ka ce koyawa, ko yaranka da suke zuwa islamiyya su dawo, zauna ka koya musu kafin su fika iya an baka haddace ba. In kuma ka haddace ka tabbatar sun kamo ka insha Allah. Amma idan baka haddace ba, kai ƙoƙari ka koya musu abin da ka sani, kuma kai fatan su fika, saboda ka zama sanadiyar koyo su ma ga shi ma wannan daraja ce babba, kana da ladan su da kuma ladan wanda su koya har zuwa ranar alkiyama. Allah ka sa mu dace. Hadisi na gaba. To kaga wannan girman da ƙasar da ma da cin alqur'ani yake da shi, ha Allah ya ce, Ahmad Zara sallallahu alaihi wasallam yake ce masa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ya kamata kenan kowa ma ya ga girman sa. To shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kamar da yake cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa inna min ijlalillahi ta'ala Ikrama dhi shaybatil muslim. Yana cikin girmama Allah, yana cikin mutum a gane yana ganin girman Allah, To ga yana girmama dattijo mai furfura. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga mutum yana wulaƙanta dattijo mai furfura, to baya ganin girman Allah ma. Shi yasa ba shi ke cewa bin na gaba. Ai wannan hadisi ne yake markaɗa ma. Alama kana ganin girman Allah, ba fa wai dattijon gidan ku ba fa, ko na unguwar ku, duk dattijo mai furfura musulmi kaga girman sa, to alama kana ganin girman Allah ne, sai ne akwai girman Allah tare da kai. Manzo Allah ke cewa wa hamilil Qur'an, daga cikin alamar da ake gane mutum yana ganin girman Allah akwai girmama dan dakon alqur'ani mai girma. An san hamil ko? In ka ce hamil, dan dako kenan. Eh, wato qur'anin yana da nauyi. Inna sanuqi alayka qawlan thaqilan, za mu saukan maka da magana mai nauyi. Idan baka jure wa wannan nauyin ba sai i gudu. Eh, ba wai wani abu ne na shaf shaf za ka ɗauka. In ka ce ana turo a zanda, ai kowa ma sai ya samu. Ko yanzu yanzu ne suka buɗe a turo ma, to ba a tura shi a Bluetooth, dole sai ka dage, sai ka jajirce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka yi masa matsa ɗaya ɗaya har guda uku, matsa ta mala'ika, kafin a fara koya masa alaihi salatu wasallam. Kowa ya san kisar ko? Ba buƙatar sai an maimaita ta. Suna ce masa do and don't, kai kaza kai kaza, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Sai da Allah ya bashi garanti ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'na fattabi. Da in an zo ana sauka masa wahayi sai ta ƙoƙarin motsa bakin sa saboda ya sauri ya gaggawa haddacewa. To sai da Allah ya bashi garanti ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kaka ringa gaggawa gurin motsa harshenka dan kai gaggawar haddace shi. Inna alaina, wannan nauyin ne inji Allah, jam'ahu, mu tattara maka shi, wa qur'anahu, da karantar da shi, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Amma ni da kai ba mu da wannan garantin, dole sai mun zage, mun dage, mun biya. To shi sai aka ce wa hamilul qur'an, da dan dakon alqur'ani wanda yake tiri-tiri da alqur'ani, ghairil ghali fihi wala jafi anhu, ba wanda ya wuce gona da iri a cikin sa ba. Wuce gona da iri a cikin harkar qur'ani da yawa, wato an bani awa ɗaya ne, kuma duk hadisin da ka ɗauka zaka iya cinye awa ɗaya a kansa. Eh, to dai ga malam mai liƙe-liƙe ne sai ya lillike abubuwan da zai liƙe, kuma shi ma duk liƙinsa sai ya bari saboda fagen ne da yawa. Ko yanzu duka da an ce tsakuro ta kai, tsakuran ma kuma tsakura za a yi ta yi. Eh, shi ma kuma ya zo tsakura zai yi, kowa da zaka bashi nan zai tsakura abin da zai tsakura. Allah ka sa mu dace. To da ma abocin alkur'ani ba wanda ya wuce gona da iri a ciki ba, wanda ya wuce gona da iri da yawa. Bar dai in ba mu misalai da yawa, misalai kaɗan kan daga ciki. Akwai wanda za ka gan shi saboda tsaba hadda da yanda ya mai da qur'ani gida, ko sallah baya yi, ko ba a samu. Ice in kan yi sallan me za ka yi? Qur'ani za ka karanta. To shi kuma qur'ani, he is busy reading Qur'an ko? To kaga ba zai sallah ba. To wannan kaga guluwu kenan. Eh, ko kuma ku dan tajwidi, ai kai ma kana da guluwu. Akwai mai guluwi wanda za ka ji tajwidin sa ya kai ya kawo, ana sallah na fatsalo da yawo saboda tsabar tajwidi. Wallahi wani kakaran nasu ya wuce gona da iri. Abin da ake so a duba Qur'anin ba ce ka duba ba, na ce yana duba harafi. Na taba ganin wani Abuja ya ja musalla da ya zo bayan ya yi tajwidin irin ci da ƙarfin nan da kana ji ka san ba koya masa kai ba, shi yake ganin kaza ya dace a ce kawai yake faɗa. To ya ce daga cikin abin da ya ce ghairil magdubi, dubi fa sai ka ta dan duba, alaihim wala dallin. Wallahi yanda kaga ka kai ya wulwula hannu, ya wulwula, ya wulwula, ya mai ya koma ya tafa abinsa a sallah fa. To wannan wa ya saka wannan aiki? To haka yan tajwidi suna da guluwi a wasu abubuwan, ana wuce gona da iri. Bil luqfi bin nutfi bila ta'assufi, in ji malami. Sannu sannu ake yi. An nutuq bila ta'assuf, magana ce normal, natural, ba dora wa kai nauyi. Eh, ba dora wa kai nauyi. Ka zo ka ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, an tambaye ka anfiqu, ka san me aka yi a nan? Wani hukunci a nan? Anfiqu, wani hukunci ne a nan na tajwidi? Al-ikhfa. Amma me ikhfa da Hausa? Boyewa. Amma da yawa ka ɓoye kuɗinka, ayar kai ikhfa'i kake dubowa na gurin nuna sakina ta zo bayan tafa. Shi kuma Allah message ituro ma cewa ka duba, an ce ka ciyar, kai ikhfa'in kuɗi a aljihu kana cewa an fiko. Kaga wannan wuce gona da iri. Abin da ya kamata ka duba daban, kuma abin da kake dubawa duba daban. Wannan kawai ka sanya zaka ka karanta yadda manzo Allah ya kurshi kenan, ka daɗe ka karga, kuma sai ka koma ka ga meye message din yake cewa. Ka gani? To haka dai akwai masu wuce gona da iri akan a harkar Qur'ani da yawa ma kuwa. Ko mutumin da zai ce maka shi kawai iya Qur'ani, ba ruwansa da sauran, kaga duk wannan guluwi ne. Wa hamil Qur'an, da ma abocin mai tiriti da Qur'ani, ghairil ghalifi wal jafi anhu, ba kuma wanda ya gaza wancan, wanda ya wuce gona da iri ko Ba kuma wanda ya gaza gona da iri ba, wanda zai zo yana maka warruheya wallahi idza sajeya, kaga wannan ai yayi kusuri ai. Wannan sai ka ce wannan ba Qur'ani yake karanta ba, saboda ba larabcin yake yi ba. Shi kuma Qur'ani larabci ne ko? Yanzu da zan ɗauko wani fassara Hausa na ajiya na sai ce fassara Qur'ani, ba zan ce Alqur'ani ba, saboda fassara zaka iya samun kuskure a ciki. Da wayewa ta da ilimi na yana tasiri akan fassarar da zan yi ko? To shi yasa aka manzana sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mabocin Qur'ani mai tirtira Alqur'ani ba wanda ya wuce gona da iri ba, kuma wanda ya gaza gona da iri ba. Wa ikhrami dhi sultan al-muqsit, yana daga cikin ganin girman Allah girmama mai mulki mai adalci. Mai mulki ko ɗanka ne ko kananka ne ko ya kuke da shi, ko ɗan jam'iyyar ko ba ɗan jam'iyyar ka ba, mai adalci lalle kaga girman sa yana da cikin ganin girman Allah. To shi ma wannan ga ɗaya daga cikin maganar malamai ne na kawo saboda lokaci. To haka yasa ganin girman mai alkur'ani da ake a cikin addinin musulunci sai yasa to yanzu alal misali idan 'yan ƙaramar hukuma suna so su je su ga gwamna, kaga za su bi ta hannun manyan su na wannan ƙaramar hukumar ne ko su yi musu iso zuwa ga ganin gwamna. To haka zuwa ganawa da Allah subhanahu wata'ala, wanda yake mafi kusanci da Allah, wanda yake da girma a gurin Allah subhanahu wata'ala, wanda yake ahlullah, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa a gaba. Manzo Allah yake cewa ya ummul qaum, mutum wanda zai limanci mutane shine aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su hadda alqur'ani mai girma, shine ma'ana aqra'uhum likitabillah. Wannan din ma an fara fashi yanzu, sai ga mahaddacin amma saboda ana ganin sa bashi da kuɗi bashi da waye, sai a mai da shi gefe, sai wani shiga ya ta shiriri ta yana bankaura. Allah wallahi musamman ma wasu daga cikin ustazai yanzu zaka ga ana haka sosai. Wannan daƙile harkar alqur'ani mai girma ne. Ko ka zauna ka sha wahala ka haddace, ko ka bar wanda suka haddace su yi. Idan ka ce kai saboda kai ne limamin unguwa, kai ne babban mutum, kai ne malami, ba za ka bar wanda suka yi hadda Qur'ani su zo su yi hadda musamman a Ramadan tahajjud da tarawih su yi ba, to me amfanin ya za a sauran su koya? Kai ka zo ka buɗe Qur'ani bayan ga wanda za su iya yi da ka, ko kuma ka zo kana yi da ka din, kana kwado, kana cakuɗa, kana yin up and down. Wani daga can bakar sai ka ji da ko tsalle yayo nasu daga nasu ya huda ya tafi huɗu, haka dai zagaye-zagaye da kewaye-kewaye a cikin Qur'ani, kuma ga wanda suka iya a bayansa. Idan an ce akwai, yana daga cikin hikimar da manzan Allah ya ce mafi sanin alkur'ani ya shiga ya jagoranci sallah, saboda idan wanda bai kai shi ba ya shiga, to zai ringa yin abubuwan da shi wannan ba zai samu tumanina ba, ko ba haka ba ne? In ka je wanda bai abin nan bai kware haka Qur'ani bai ja ka sallah, zaka ji hankalinka ba akan sallah yake ba, ya tafi can yayi kuskuren kaza, yayi kuskuren kaza, can yayi kuskuren kaza, haka zaka ta gani. To da haka dai masu yin wannan kuskuren ya kamata su daina. Amma in ka bar wanda yake ko da yaro ne ƙarami, manzala ya da mana da lokaci da muka kawo misalai da yawa, ya sha zuwa ya tambaya, ƙaramin yaro ne ma, wani lokacin ma yaron ma bai balaga ba ma, amma yana shi limami saboda ya fi Qur'ani. To in kana son wannan girman sai ka dage ka zage, ko wata zomo ya ci gudu, ba a hana ka kai ka shiga kai, amma manzo Allah ce tashin farko wa zai jagoranci a sallah? Aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su karatun alqur'ani mai girma. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in sun zama daidai a gurin qira'a, dukkanin su mahaddata ne, kuma dukkanin su masu tajwidi ne, masha Allah. Manzo Allah ya ce fa alamuhum bis sunna, sai a duba ya fi sunna. Haka aka tafi mataki mataki. Amma matakin farko mahaddacin alqur'ani sai dai in bai iya sallah, saboda su mahaddacin na wancan lokacin sun iya sallah. Eh, shi kuma mahaddacin ya kamata ya iya sallah, ya iya duk hukunce hukunce, kai ya ce yahudanci ne za a dan wuce wajen gurin ma. To wannan a duniya kenan. A harkar duniya in za a je gana da Allah subhanahu wataala, za ga an sa mahaddacin alqur'ani a gaba. To haka a harkar lahira ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ringa yi. Za a tafi lahira, shi ma mahaddacin qur'ani ke duba. A yaƙin Uhud an samu rashe-rashe kamar yadda kuka sani. To aka tashi binnewa ana haɗa kabari guda ɗaya. To shine Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, wanda mahaifinsa shi ma a wannan yaƙin Abdullah bin Haram ko Allah ya masa rahama, a wannan yaƙin shi ma ya shahada, na cikin farko farkon wanda suka shahada. So yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance jama'u bainar rajulain min qatla Uhud fi thawbin wahidin thumma yaqul, yana hada tsakanin mutane guda biyu a cikin wanda suka rasu a yaƙin Uhud a cikin likafani guda ɗaya, sai ice Ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, waye fi su riko da alqur'ani a cikin mutum biyun, waye fi riko da alqur'ani? Fa idza ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fil Lahadi. Idan aka ce masa wane ne ya fi riko da alqur'ani a cikin mutum biyun, sai manzo Allah ya sa shi a gaba a cikin kabarin. Ko a kabari in za a hada ana duba waye gaba a cikin harkar alqur'ani. Amma saboda Allah ka duba ga yadda aka mai da masu qur'ani baya a cikin harkar al'amuran mu na yanzu, ko ba haka ba ne? Da masu qur'ani da limamai da na'ibai da ladanai duk an mai da su baya, musamman ma ladanai ko? Amma cewa ake wai in kana ladani baka arziki, haka ake cewa. Kuma a ƙasar ma ba za ka yi arzikin ba. To yaushe za ka yi arziki? Ba za ka yi ba. Kaga ba za a baka ba, kai kuma kana masallaci baka je ka nema ba, to ya za ka yi? Daga sama za a watso ma? Sai dai abin da Bahaushe yake cewa ya rabo na minan lahi ko? To irin wannan ne ake yi. Ba za a riƙe mutum ba ta harkar aljihunsa, kuma an riƙe shi ta harkar rayuwarsa. Yana zauna kullum a masallaci, ya asuba, ya azhar, ya la'asar, ya magariba, ya isha, dai shi yake kiran sallah, bai je ya nema ba. In ka ga yayi sana'a to aswaki a gefen masallaci da sharbi. To ba haka yake ba? To aswaki wai shi samu miliyoyi saboda Allah. Ka gani kuma aswakin ma yanzu sun aswakin ma ba kowa yake yi ba, ko balantana ce zai ciniki da yawa. To duk irin wannan ne ake samu. To amma ka ji Saudiya ka ga ladanan mana ka gani, in kai ba wani hamshakin mai kuɗi ba sai ga wallahi motar ladani ta nan ka taka, kana ji da kanka a lungunku ko a unguwarku ko ma a lokacin government ɗinku, ka je ka ga ladanai, kai ka kalle su mana in an nuna su suna kiran sallah, ka ga yadda suke kyalli. Doguwar riga ce ake sa, amma ka kalle ta ka gani, ka san duk wannan doguwar rigar da ka ga ana sa farashi farashi ce, kamar yadda kake ganin muna sa yadi, ka san kowa da farashin nasa, to su ma haka doguwar rigunan nan. To in ka ga limamai da yanzu ka duba ga Sheikh Abdulrahman Sudaisi, ka ga limami ne ko minista ko haka za ka yi ta gani, ka je ga wani ɗan ƙware. A yanzu mutanen mun suka je can suka samu ba fa su ake sa limancin ba fa, a limamin gurin ne baya samun dama sai a sa shi ya ringa wakiltarsa. To amma sai ga mutum ya zo ya yi manya-manyan gidaje da waye da abubuwa. Kawai dai mutanen ku sun tura da suka zo sun yaƙi ƙwaƙwalwa mu, amma da wayannan baya kawai. Eh, domin me? Domin a cire mana ƙaunar abin, domin a cire mana san abin, a nesanta mu daga gaban Allah ya kiyashe mu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kasance ya zo kan kabari sai ya ce waye ne ya fi riko da alqur'ani? Idan ka nuna shi aka ce wane ne, sai manzo Allah ya sa shi daga gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin sayyidatina Aisha radiyallahu anha, ya ce al-mahiru bil qur'an, gwani ƙwararre. An ce mahir a larabce shine ƙwararre, ƙwararre akan haka alqur'ani, ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da mala'ikun Allah, manzanni alkiram, masu karamci, masu kima da daraja, albarara nagartattu. Eh, albarara jam'u bar, nagartattu. Kaga yana tare da su. Su kuma kasan la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan tawagar mala'iku kaga babu magana a cikin jahannama a cikin tawagar mala'iku ko? Eh, illa qilan salaman salaman. Wato ya tsira kenan, ya sha, yana cikin tawagar manya masu kima, masu martaba, masu daraja. Wallazi yaqra'u alquran, wanda kuma yake karanta alqur'ani fa, wa yatata'atu fihi, yake ta inda inda a ciki, ya kai kawo irin dan saran tauri in ji yan uwa garada ko? Eh, ana wal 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 haqqu wal haqqatu wal haqq, irin wannan dai ana ta inda inda da kir ake ana saran tauri. Wa shi ne wa yatata'atu fihi, yana tatata a ciki. Wa huwa alaihi shaqun, qur'anin yana ba shi wahala. To nan lahu ajrani, eh, yana da lada biyu, da ladan karanta alqur'ani da kuma ladan shan wahala. Abin da wasu ba sa lura da shi shine harkar qur'ani, kamar yadda muka faɗa, tijaratan lan tabur, kasuwancin da babu asara a ciki. Eh, wani in ya fara sha wahala sai ya bari. Ai wani alkhairin ne kake samu ai. Me yasa yanzu idan aka ce da malam alif da malam ba, shi alif yana da saurin hadda, in ya biya sau 5 sai ya haddace. Shi kuma ba shi da saurin hadda, sai ya biya so 50 yake haddacewa, ya fi cabawa. Mu a ganin mu alif ya fi cabawa ko nan da nan ya haddace, amma ya fi cabawa a hakikanin gaskiya malam ba, saboda da harafi ɗaya kamar da za mu karanta Ko ba haka ba ne? Babu asara a ciki fa. Da yawa shine wasu ke kan an ce akwai wani dattijo. Dattijo ne ko da yaushe ta karatun Alƙur'ani ita fama tauri abin yake masa, baya jinsa da sauƙi kuma baya riƙewa. Haddar ake kullun jajircewa yake gurin yi, baya riƙewa kuma baya fasawa. Sai jikansa yake masa gori. Ya ce haba kaka, ko da yaushe gashi nan kullun yi kake, ka hakura mana. Sai ka ce dole ka hakura kawai tunda an samu na sallah a bari. Sai yake so ya koya masa lesson a aikace. Sai ya samu wani tsohon kwando mai Dauda, irin kamar a ce an aje tumatir ɗin nan yayi Dauda yawa yi. Kasan kwandon tumatir wani lokacin zaka shi da Dauda. Sai ce je ya ɗebo masa ruwa. Ya ce haba, ya za ya ce ɗebo ruwa a kwando? Ya zai ɗebo? Ya ce kai dai ka je kai abin da aka saka. Ya ce mahaukata fa ake wannan jarrabawar. Ya ce ka je kai abin da aka saka aka ce. Sai je sai ya dilmiya a cikin ruwa, in ya ɗebo sai ruwan ya ziga ya koma. Sai ce sake dai. Yayi ta yi, yayi ta yi, can da ya ce ya gaji gaskiya. Ya ce to zo. Da ya zo sai ya ce kwandon ka gani. Da ya ɗaga, ya ce ruwan bai zauna ba, amma kwandon ya canja ko bai canja ba? Sai ya ce eh, ya canja. Ya ce daga ina zuwa ina? Ya ce daga mai dauɗa zuwa fes, dauɗa duk ta zube gaba ɗaya. To haka ƙur'ani yake maka, haka yake ma, babu asara a ciki. Ko da tilawar bata zauna ba, kan wancan ya ma gori, wataƙila wallahi sai ka fi shi, sai ka fi shi, tunda kana ta yi kana tarawa. To kai ya maka gori ka ce ka tattara ka fasa, musamman da matan aure irin da tijan nan, sai ga wani lokacin in aka yi aka yi aka yi aka ga an kasa wuce wadduha sai a fasa. To kar a fasa, wankewa yake, ana nan ana tarawa da yawa. Allah subhanahu wataala ka samu dace. Shi yasa kaga babu mai asara a ciki, wanda yake gwani akwai nasa ma'a safaratul kiramil barara, wanda kuma yake shan wahala shi ma lahu ajran, yana da lada guda biyu. Shine hadisin gaba yake faɗa na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya kwal a cikin littafin Allah, to yana da sakamakon karanta wannan harafin, yana da hasana. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Kasan shi kuma abin kirki ana ninka shi sau 10 ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya abin kirki za a ninka masa 10. Manzo Allah sai yake cewa ana la aqulu alif lam mim harf. Ba fa ana nufin manzo Allah ce ni ba zan ce maka alif lam mim in ka faɗa ka faɗa harafi ɗaya ba. Ita walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. In ka ce alif kana da hasana, hasana kuma ana ninka ta 10, wato kana da lada 10. Lamun lada 10, mimun lada 10. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ana, washi mun yi imani da wannan hadisin kuwa? Amsar din shine daga gaba ɗaya duk mun yi. To ya ba ma aiki da shi sosai? Wallahi da cewa za a yi duk wanda ya karanta harafi ɗaya yana da ₦10, ya kaga masu karatu wanda la ɗaya ma ko? Wallahi za ga mutum ba zai wuni bai karanta izu 10 ba. Izu 10 zai karance maka tsaf a rana. Kai wani ma sai ya maka saukoki, wani ma saukoki zai maka a rana wallahi. Amma lada 10 kawai ba kowa yake ji, kawai ya ji an ce ana da lada 10. Eh, masu ƙoƙari shine masu karanta a Ramadan. Allah ka samu dace. Wallahi ladan nan kuwa guda ɗaya da zaka kwanta lokacin da taka ta kare da kaga muhimmancin sa. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Da mutum tasa ta kare da ya ga muhimmancin duk wannan abubuwan da ake faɗa. Kuma da ni da kai ba wanda ya san ba lauya, amma zaka ji mai Qur'ani yake a ranar lahira. Baka da lauya sai dai ka kare kanka, amma za mu ji abubuwan da Qur'ani yake wa ma'abotansa a ranar lahira. Malaka cewa an Amir ibn Wasila anna Nafi' ibn Abd al-Harith laqiya Umar bi Usfan wa kana Umar yasta'miluhu ala Makkah. Daga Amir bin Wasila yake cewa Nafi' ibn Abd al-Harith ya gamu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu bi Usfan, an gudu ya kiransa Usfan. Wa kana Umar yasta'miluhu ala Makkah. Shi kuma Umar ya nada Nafi' gwamna a Makka, sai suka game da shi a can wani guri Usfan. Sai ke tambayarsa, ya kana gwamna zaka baro, wa ka bari? Faqala man ista'malta ala ahli alwadi. To wa kuma ka nadawa, wa ka sa khalifa acting gwamna a can Makkan, shine ahli alwadi ko? Faqala sai ce Ibnu Abza. Ibnu Abza, ah, wanda za a sa shi acting gwamna Amma Umar bai san shi ba, ya kamata a ce ya san shi ko? Ya kamata ya zama wani babban mutum shahararre ba Quraishe da ya kamata a ringa jin labarinsa, an san wane ne, ana ji an san eh lalle kuwa, sai ji an ce Ibnu Abza. Sai na Umar ce wa man Ibnu Abza? Waye kuma Ibnu Abza? Bai san shi ba shi. Waye Ibnu Abza? Qala, sai ce maulan min mawalina. Yace ai wani bararren bawa ne. Kaji ya ƙara da ban makuba. Eh, ta bakin Larabawa sai ce za ta tsina billa. Ice maulan min mawalina, wani bararren bawan mu ne. Ice qala, ice kai fastakhlafta alaihim maulan, yanzu mutanen Makkan Qurayshawan ka nada musu, ka sa musu altin gwamna ya zama bararren bawa. Qala, sai ce innahu qari'un likitabillahi azza wa jal wa innahu alimun bil fara'id. Ice eh, bararren bawa ne a nasaba, amma kuma makarancin alqur'ani ne, sannan kuma masanin gado ne. Yanzu sai ka bala'i guda ba masanin gado ko? Ko ba haka ba ne? Unguwa guda ba ka yi ba samu masanin gado ba. Allah ka samu dace. Ice ƙwararre ne a harkar Qur'ani, sannan masanin gado ne sosai. Qala Umar, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya cewa amma inna nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam qad qala. Ice tabbas annabinku sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah, tabbas Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan alƙur'anin, kuma yana ƙasƙantar da wasu. Allah ka ɗauka mu da shi, ka ƙasƙantar da mu. Hadisi na gaba a gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Abu Huraira, ya ce la hasada illa fi fitnatayn. Ba a hasada, hasadar da zakai ka samu lada, wadda manzo Allah ya amfani da kalmar hasada, ita kira da ghibta. Ita hasada shine ka ji bakin cikin ci gaban wani, to shine minimum, mafi kankanta hasada. Amma kai fatan ni'imar tasa ta kauce, to wannan hasadar taka ta fara zurfi kenan. Eh, amma daga jin bakin ciki da raɗaɗin abin da wani yake samu na alkhairi, to hasada, virus ɗin hasada ya kama ka. Sai kai fatan Allah subhanahu wataala ya yaye maka, ka kuma nema antivirus. To daga lokacin kuma da ka fara neman cewa ni'imar ta kubce, to lallai hasada ta fara maka, ta fara ma kanta, ciwon ya fara cin jikinka sosai. Allah raba mu da virus ɗin hasada, yana da illa sosai. Saboda ita hasada shi yasa take cewa wai hal lil hasadi ma a'dala bada'a bi sahibihi fa qatala. Sun ce ba wanda ya fi hasada adalci. Hasada ba tana da adalci, wannan ciwon hasada. Me yasa? Me shi yake fara kashewa? Me shi yake fara kashewa? Yanzu yanzu na idan shi wancan ya samu aikin alkhairi, yana can yana cikin farin ciki, kai kuma kana can kana kwanan bakin ciki, babu sai babu sadada, ba wanda ya saka ka kasa bacci fa. Kawai kai fatan alkhairi mana. Ah, mutum dubu nawa ne da baka san su ba suka samu fiye da wannan abin da ya samu. To duk baka yi bakin ciki ba sai wanda ka sani. Kuma ita kaida hasada ba kenan fa, baka wanda baka sani ba. Allah ya raba mu da wannan ciwo. Kuma abin da Allah ya samu baka isa ka hana shi ba fa. To shi yasa kuma yana karuwa, kai kuma kana ƙara bakin ciki, ta kai ce yana ƙara karuwa. In baka wasa ba har hawan jini ya kama ka, paralyze har ya kai ka gida, Allah ya kiyaye. Sai ka ce ba da bi sahibi fa qatal. To ba irin wannan hasada ake faɗa ba. Wannan hasada da ake nufi irin kaga wane yana da kaza, kai fatan kai ma ina ma ka samu, ina ma ka samu. To ita ce a nan. To kaga wannan hasada ce ta bauta ko hasada ce ta neman lada. To irin hasada irin ta neman lada wacce ake kiranta ghibta, fatan ina ma ina ma, ba a yin ta sai a guri biyu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ice gwaje na farko, rajulun, mutumin da allamahu Allahu alqur'ana, Allah ya sanar da shi alqur'ani. Ka san ar-rahmanu allamal qur'ana, Allah ka sanar da mu. Ice fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, yana karanta qur'anin nasa dare da rana. Fa sami'ahu jarun lahu, sai wani makocinsa ya je, ina alaraman da duba ya tashi ya karanta da dare baya karanta da rana. Ka ji fa yanda ake yi. Irin alaraman da ya kamata kai fatan ina ma ina ma, irin Alaramma irin su Abu Musa al-Ash'ari, irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, irin su Umar ko? Eh, in ka fita Madina a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka yi ta jin Qur'ani yana tashi kamar yadda muke a Ramadan. Mu ma ana samun wannan, amma sai a Ramadan ko? Eh, a Ramadan ka in ka fito zaka ta jin Qur'ani ta ko ina, masha Allah, wani sha'awa. To su ko ba Ramadan ba ma haka zaka ta ji.
To in ka ji irin wannan, fasami'ahu jarun lahu, sai makocin sai ji, faqala, sai ya ce laitani utitu mithla ma utiya fulan, ina ma ni ma an hore min qur'ani kamar yadda aka hore wa ne. Fa'amiltu mithla ma ya'mal, na aikata irin abin da yake aikatawa. A cikin hadisin Abu Kabshat al-Anmari, manzo Allah ce mai irin wannan fahuma fa huwa bi niyyatihi wa huma fil ajri sawa. Mai irin wannan yana tare da niyyarsa, a gurin lada suna kan kan kan. Eh, mai irin wannan fatan ba. Da kuma wa rajulun, guri na biyu da ya kamata ka ce ina ma kai ma kana da wannan, ya ce wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya hore wa dukiya, fa huwa yuhlikuhu fil haqq, yana kashe dukiyan nan tasa akan gaskiya, duk inda Allah yake so ne yake kaita. Fa qala rajulun, sai wani ya kalle shi ya ce kai, laitani utitu mithla ma utiya fulan, ina ma ni ma Allah ya hore min dukiya kamar irin tawa ne. Fa amiltu mithla amalihi mithla ma ya'mal, ni ma na aikata irin abin da yake aikatawa. To shi ma a cikin wancan hadisin Abu Kabshat al-Anmari, manzala ce fa huwa bi niyyatihi wa huma fil ajri sawa, shi wannan tare da niyyarsa a cikin lada suna daidai. To sai dai abin kash, abin takeici, mu ba irin wannan muke ba, mu irin na mutanen Qarunu muke yi. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito cikin mutane, cikin al'ummarsa da fankama da takama da girma. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai wanda suke su idan su kawai a duniya yake, masu cewa rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, irin masu neman duniya kawai. Eh, a gabana wani malami ne fa da sunan malanta yake cin gwamnati. Wata bai Allah ta bai roƙo take cewa ya Allah ka hore mana halal. Shi ki Allah ce imana shiru, imana shiru, ki dana wannan addu'a, ki ce Allah ya hore kawai, ki shiru kawai. Yace wannan Allah ya hore halal din ya daɗe yana yi baya samun komai. Eh, sai dai koma Allah ya hore. Me yake nufi? Yaki halaka yaki. To akwai wanda kawai su rabbana atina fid dunya kawai. Eh, a lahira fa ba ruwan su kawai, a duniya kawai suke nema. Wata almajira ta ce ko ba da kalilin Allah ya ba da kasiran, sai wani yana zaune a gurin ce to ke kawo kalilin din, an je can Allah ya baki kasiran nan. To su ne irin wayannan da suka kalli Karuna da ya fito ya shiga ta girma da alfarma da kasaita. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, masu san duniya ba sa kallon lahira, suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, kai ina ma ina muna da irin na Qarun, innahu ladhu hazzin azim, kai ai ya rabauta, babban rabo shine rabon Qarun. Wa qala alladhina utul ilma, sai masu ilimi masu hankali suka ce wailakum, kai can ku tur da wannan abin da ku faɗa, wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. To na haka muna da yawa musamman matasa, kawai sai ka zauna akan dakali ko akan benci a bakin titi, in hamshaƙiyar mota ta wuce ka ce kawai ina ma ina ma. Eh, in wani gida aka nuno ka ce ina ma ina ma. Idan wata akwai wanda na taba gani shi saboda tsabar tabarbarshewa ma wata yarinya ce ta zo wucewa, ya ganta ce kai Allah ka hore min kafin yarinya na ta yi aure, Allah kai ka ji dan Allah. Sai yarinya ta zama sai Allah ya hore masa tukunne ya kuɗi sannan ya zo ya aure ta. Tsaba yanda muka bace a cikin duniyar daydreaming ko Allah ka rufa asiri. To irin wannan dai a wannan guraren ne ake fatan ina ma ina da irin nawa ne. Hadisi Abu Musa al-Ash'ari shine hadisi na 9. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masal ladhi yaqra'u al-Qur'ana kal uturujja, kwatankwacin wanda yake karanta al-Qur'ani kamar tandirun ne, wannan dan itatuwan mai kama da lemo. Al-uturujja yana shigen kama da tandiru, shi muke fassara da shi a Hausa. Za ga yana da kamshi ko kuma yana da daɗi. Wato abin da in ka ɗanɗana a baki yana da daɗi, sannan kuma ko baka gan shi ba za ka ji ƙanshinsa baya ɓuya. E, yanzu abin da yake ɗan itatuwar da yake da ƙamshi ba za ka iya rowarsa ba. Bari mu ba misali da kifi. Yanzu kifi ba za ka iya rowarsa ba, sai dan kai babban shahararren marowacin ne, amma duk wanda ya zo gurin zai san akwai kifi saboda hancinka yana baka. To haka irin wannan yake. Muminin da yake karanta Alkur'ani kamar tandarin yake, wato in ya zo guri ko bai ce komai ba za a ji ƙanshinsa. Sannan kuma an yi mu'amala da shi za a ga imani. Kuɗinka ba zai shiga ya noke ya ɓace ba, bat ko shi ne mu'amalar aiko. In kuma za a gaggaisa faran-faran da fara'a da komai, e ƙanshin kenan wannan. Da sallama, tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. Sannan idan kuɗinka ya shigo to zaka san lallai akwai imani.
Ba gara ba zago. Duk wata mu'amala da kuka yi da shi ba damfara, ba cuta, ba algus. Man gashi na man falaysa minna. Babu wannan, zaka ji daɗin mu'amala da shi, ba mutaffifi ba ne shi na wani banza nasa dukiya. Eh, idza talu an nas yasafun wa idza kaluhum aw wazanuhum, duk ba wannan ba ne. To da haka a mu'amalance zaka ji daɗin mu'amala da shi. To wannan mu'mini kenan. Shine malai ce manzara ke cewa ta'amuha tayyib, ɗanɗanansa mai daɗi, wari wato mu'amala kenan. Warihuha tayyib, haka kamshin sa ma mai daɗi. Ko da wata mu'amala ba ta haɗa kuma zaka in kun gamu zaka ji daɗin zama da shi. Walladhi la yaqra'u alquran katamra, a wata riwayar muminin da baya karanta alqur'ani kuma kattamra kamar dabino ne. Yan dabino sai ka zuba da yawa a jinka amma ba wanda ya san yana nan ko, amma duk wanda ka ɗauka ka bawa ya tauna zai ji zakin. Shi ne manzo Allah ke cewa ta'amuha tayyib, dandanan mai daɗi ne, wala riha laha, amma babu kanshi. Wannan mumini fa amma baya karanta alqur'ani, wato yana da naqasu, baya tashin kanshi, salam ike a hanci ko sai an sa baki, sai kai mu'amala da shi za ga shi haka dai haka dai, amma kai mu'amala da shi zaka ce kai masha Allah shi mutumin kirki ne, amma sai ta hada ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa mathalul fajir alladhi yaqra'u alquran, ko fajiri mai karanta alqur'ani, eh ya ce kamar mathalin raihana, kamar guna ce, rihuha tayyib, dandanan kanshin kai da daɗi, daɗin kanshi. Eh, sai ya yaudare ka da karanta alqur'ani da kake gani, qur'ani ya zama masa cover. Yace wa ta'amuha mur, amma an ka dandana tab harshen ka zai gaya ma daci bauri, ba shi da daɗi kwata kwata. Fajiri kenan. Shine irin mutanen da zaka gansu. Akwai wani bawan Allah da yake bani labari, ya ce wallahi kujerarsa ta aikin haji aka bashi, sai wani bawan Allah ya cinye. Bawan Allah bai taɓa zaton zai cinye masa ba, saboda me? Ko bairo in zai aje sai ya ce bismillah. Bairo fa zai aje sai ma bismillah, amma wala ya cinye masa kujerar aikin haji kiri kiri. To akwai irin su da yawa ko, musamman wanda irin masu damfar ustazai ɗin nan. Shi yasa ba duk wanda kaje fa yana wani kakalin za damfar ustazai ya kakal ake yi, ana faɗa ainun sosai da ha. Eh, saboda zai ce wannan shi ma a ustazancin ya zaunu. Eh, bayan an je an tara gemu haka an janye wando, suna koyi wasu makharijul huruf da za a zo a damfare ka da su. Shi ne zaka ji rihun tayyib, amma sai ka shiga ji ta'amun mur. Da yawa akwai su. Da yawa za ga mutum a kamar ustazun gaske, amma idan dukiyarka ko wata mu'amala ta haɗa ku, wallahi sai ka ji ɗanɗanansa ba daɗi. To ya kamata mutum ya zama in and out, wato kaga ƙur'anin a baki yake kenan kawai, da ya je har ciki da an ji zaƙinsa. Shi kuma wancan mai matakin farko ƙur'anin a ciki da waje ike ko, mai mataki na biyu ƙur'anin a ciki amma baya fitowa waje, mai mataki na uku ƙur'anin a waje ne kawai babu a ciki. Wa masalul fajiri alladhi la yaqra'u alquran, kwatankwacin fajirin da mutumin banza wanda baya karanta alqur'ani, kamar masalil Hanzala, shine ya ce kamar guna yake, wannan shine guna. Ar-rihana kamar fure, wani abu ne kaga faruhun wa rihan wa jannatu na'im. Can na ce guna ba shine guna ba, rihana fure. Wannan shine kamar Hanzala, kamar guna. Ta'amuha mur, dandananta mara daɗi, wala riha laha, kuma babu kanshi. Wato ko da fajiri ko mutumin banza mai karanta qur'ani yafi mutumin banzan da baya karanta alqur'ani. Wato dai gwari-gwari idan kun yi daidai da wani, daidai wa daida a komai, amma ya fi karanta qur'ani, to ya ɗara ka kenan. Idan a ko'ina kun yi daidai ya fi karanta qur'ani ya ɗara ka, to sai kun yi daidai a qur'ani sai kuma a nemi wani abin. Shi yasa wancan hadisi na makawo ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, abu da farko da za a fara duba kenan. Ka fi shi mulki, ka fi shi kuɗi, ka fi shi shekaru, duk ba za a duba wannan ba. Ka fi shi ilimin hadisi, duk ba za a duba ba. Fiqhu duk ba za a duba ba. Ka fi shi iya larabci, duk ba za a duba wannan ba. Ya fi ga qur'ani shi za a fara dubawa. Sai fa in kanu fil qira'ati sawa fa'alahum bis sunna, sannan za a tsallako sai an fara duba qur'ani tukunna. To da haka da kaga me muka faɗa, wannan yana nuna mana magana mu ta dazu cewa mai duk abin da qur'ani ya shige shi sai ya me saka masa wannan alkhairin, sai ya haska shi. Hadisi na gaba, hadisin Abi Umama al-Bahili, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul qur'an, kuna karanta alqur'ani mai girma, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Saboda qur'ani zai zo ranar alqiyama mai ceto ga ma'abotansa, li ashabihi, ga sahibansa, wato wanda ko da yaushe ana tare.
Manzo na ci gaba da cewa iqra'u az-zahrawain, mu karanta az-zahrawain. Suwaye? Yace al-baqara wa surat ali Imran. Suratul baqara da suratul ali Imran su kira da az-zahrawain. Yace fa innahuma, saboda su biyun da baqara da suratul ali Imran, ya'tiyani yawm al-qiyama, za su zo ranar al-qiyama, ka annahuma ghamamatani aw ka annahuma ghayayatani. Kai ka ce girgije ne guda biyu. Ghamama musanna ne na ghamam, ko ghayaya musamma ne shi ma, na'am, ghayayatani shi musanna ne na ghayaya, sai a ƙara alif da nun, ko sai zama ghayayatan. Da gamama da ghayaya duk ana nufin girgije, hadari. Eh, kagan hadari ya zo me yake lulluɓe rana, ko ba haka ba? Yana lulluɓe rana. To haka su ma za su zo rana alkiyama. Wannan ka annahuma gamamata ne au ghayayata ne au ka annahuma firqani min tayrin sawaf, ko ka ce wani garke ne, gungu ne guda biyu na tsuntsaye wanda suka jeru sawaf cikin sahu. Ka san ga garken tsuntsaye irin masu jeru wannan saboda bakakwin sa ga sun yi wata inuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su zo tuhajjani an ashabihima, suna kafa hujja, suna kare, suna bakin din ma'abotansu. A ce yayi kaza, su ce amma kuma ya karanta mu, yayi kaza amma ya qiyamul laili, yayi kaza amma ya azumi. Da haka baka da lauya fiye da wayannan ranar a kiyama. Bakar da Ali Imran shi maza ka tuhajjani, suna kafa hujja da dalili dan kare bakin din ashabihima, ma'abotansu. Maza ce iqra'u suratul baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasra wa la yastati'uha al-batala. Kuna karanta suratul baqara saboda fa inna akhdaha baraka, riko da baqara albarka ne. Dukkanin muna neman albarka. To ga lakarin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ma maza ga cewa fa inna shaytana yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fi suratul baqara. Shaytan yana gujewa gidan da ake karanta suratul baqara. Dukkanin muna neman shaytanu mu kore su. To ka karike suratul baqara, riko da ita, fa inna akhdaha baraka, riko da ita albarka ne. Wa tarkaha hasra, barinta nadama ne, takeici, cizon yatsa shine hasra. Khasra kasara kenan, ko al khasara shine kana da wani abu ka rasa. Wani kuma hasra ka ciza yatsa kai da ka sani kai nadama. To barinta nadama ne. Wala yastati'u hal batala, duk abun mai tsafi, duk abun masu kulumboto da sihiri da jifa da samu, dole za su buga, za su baka bayan da za su yi da kai in kana karanta suratul baqara. An juwa in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hajiya, ki riƙe wannan sosai, ya fi miki diyya wace wacce nan zaki wallahi. Iqra'u suratul baqara, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasra wa la yastati'uha al batala. Hadisi daga bashi ma makamancin wannan ne. Manzo Allah ke cewa ta'allamu suratul baqara, ku koyi suratul baqara, fa inna akhdaha baraka, ruko da ita albarka ne, wa tarkaha hasra, barinta nadama ne cizon yatsa, wa la yastati'uha al batala, bayan da masu sihiri za su da ita. Yace thumma makasa sa'atan, sai manzo Allah ya dan yi shiru na jum. Ai malam, ina ga sai kai min haƙuri fa na karasa a gurguje, gudu nake. Eh, ai gudu nake, iya gudu na, saboda ina kallo wancan agogon. Sai manzo Allah ya dan yi jum can, sai ya kuma cewa ta'allamu suratul baqara wa ali Imran, ku koyi suratul baqara da suratul ali Imran, ku koye su. Fa innahuma az-zahrawan, su ne zahrawan, yudhillani sahibahuma yawm al-qiyama, suna yi wa ma'abocinsu inuwa ranar alkiyama. Kasan inuwa ranar alkiyama? Matsala ce ranar alkiyama za mu matso da rana kusan kwatankwacin mil 1 ko mil 2. A wannan rana shine za ga kowa ya yi gumi daidai guminsa, daidai aikinsa. Wani guminsa ya kama masa idan sawu, wani ya kama masa gwiwa, wani ya kama masa ƙugu, wani guminsa ya masa linzami. Babu wata inuwa sai wacce Allah, sai wanda Allah ya inuwantar. To zaka je ka san hadisai da yawa, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, ko yawma la dhilla illa dhilluhu. To yau ka ƙara da wannan, banda sab'a da akwai wasu, to ka ƙara da mabocin Qur'ani. Eh, Bakara da Ali Imran suna da wata inuwa ta musamman da suke wa ma'abocinsu, shine yudhillani sahibahuma, suna yin inuwa ga ma'abocinsu yawmal qiyamah, ranar qiyama, ka annahuma gamamatani aw ghayatani, kaga ci girgije ne guda biyu, aw firqan min tarin sawaf, ko tawagar tsuntsaye guda biyu ma wanda suke a jere sun yi sahu sahu. Wa inal qur'ana yalqa sahibahu yawmal qiyamah, qur'ani yana gamuwa da ma'abocin sa ranar alqiyama, hina yanshaqqu anhu qabru, lokacin da kabarin sa ya tsage mutum ya fito, qur'ani zai tare ka. Ka san ko yanzu zaka je guri, wani yana budewa aikinsa na tsiya ne zai tare shi.
Wani aikin sa na alkhairi. To daga cikin wanda aikin alkhairi zai tara akwai Qur'ani. Yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirda. Ranar da za a tashi masu tsoron Allah ila arrahman, zuwa ga Allah subhanahu wataala, wafdan, suna haye, ababan karramawa, ababan girmamawa. Wa nasuqul mujrimina, mutasa ƙeyan mujrimai, mutanen banza, ila jahannama, zuwa jahannama, wirdan, ana koro su radadadadada, haka kama ana gangarwa ko shine wurud ai. To a wannan rana, ko yanzu ka zo guri, yanzu ka je ƙasar da baka taba zuwa ba, idan kaga an zo an tare ka tun daga airport, kaga an sa dan wannan abun kai ake tara, daɗin da kake ji Allah kaɗai ya sani. Ya kake ji dan Allah? Kana jin daɗi. Kana zuwa airport dama akwai masu taranka daban an ajiye ma. To kuma idan girman naka ya kai girma, za ga masu girma a garin su za su me tare ka. Wani ya kai a ce kansila ne zai tare shi, wani ciyaman, wani ko wani shugaban ƙasar da kansa shine zai je bakin gurin itare shi, ha babba ha ƙarami, ko ba haka ba ne? To ranar alkiyama ce Qur'ani da kansa shi zai tare ka. Me yafi wannan girma na Allah? Ai girma ya kai girma, Allah ka samu daga ci. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal qur'ana yalqa sahibahu yawm alqiyamati hina yanshaqu anhu qabruhu ka rajul shahib, kawai mutumin da ya aikatu da siffa irin taka, saboda ka jajirce ba za ka samu qur'ani cikin ruwan sanyi ba. Duk wanda ka ji ya ce maka ga wata laya ko ga wani lakani, wai za a baka ka haɗiya, wala ya raina ma hankali. Wai in ka haɗiya sai ka kwanta, in ka waye gari sai ka je izu 30, kai ka je farin Allah kamar an tura azanda. Kai yanzu Qur'ani da ana irin wannan, ai da mafi yawanci talaka ba za su haddace ba, ko masu kuɗi da za su je su nemi irin wannan layoyin su sai, ko ba ka ba ne? To duk ba irin wannan ƙirar ka da ka sha wahala a duniya ɗin nan, da ita zai tare ka idan ka san na gida ne cewa kun saba, kun san juna. Shine ka rajul shahid ɗin nan, kamar ma'aikacin mutum. Fa yaqulu lahu, sai ce hal ta'rifuni? Qur'anin zai ce maka ka san ni. Fa yaqulu, sai ce ma a'rifuk, wallahi ban san ka ba. Fa yaqulu lahu hal ta'rifuni? Ka san ni? Baka san ni ba. Ta'rifuni, ka san ni. Fa yaqulu ma a'rifuk, ban san ka. Fa yaqulu ana sahibuka alquran, ni ne abokinka, ni ne sahibanka alqur'ani, alladhi azma'atuka, wanda na kishirwantar da kai fil hawajir, a lokacin garjin zafin rana ta muhajira ko, wa ashartu laylaka, na hana ka bacci da daddare. Ina ma bacin Qur'ani da yake share baccinsa, tun daga bacci farkon dare har ƙarshe, ba qiyamul laila Qur'ani. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa ish warattil qur'ana tartila. Kana da Qur'ani kaje ka ta tartili mana da dare, ya ka kwanta kana bacci. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min. Haka in ka haddace wani abu Qur'ani a san ka da daddare malam, ka ringa tashi fursanul layl, ma abota dare ko yaya ka ringa yi in kana da himma sosai. Ba kuma dole sai kai da yawa ba. In an ce qiyamul layli da karanta Qur'ani da dare, ba dole sai kai da yawa ba. Aya ɗaya zaka yi qiyamul layli da ita da kai tai. Manzala ya dare guda yana in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, da wannan ayar ya qiyamul layli na dare guda yana kuka alaihi salatu wasalam. Wa an ce qiyamul layli ba dole sai ka da Qur'ani da yawa ba. Qul wallahu ahad ɗinka ita kadai zaka iya biya ta so da yawa, countless, kuma kai qiyamul layli dogo. Allah ka samu dace. Yake cewa to nana shi dare bacci da dare. Wa inna kulla tajirin min wara'i tijarati, kowane dan kasuwa yana bibiyar kasuwancin sa. Wa innaka al-yawm min wara'i kulli tijaratin, kai kuma yau kana bayan dukkan wani kasuwanci da ka sani. Dama an ce tijaratan lan tabur, to wannan babu magana asara, za a ta buɗo maka kasuwancin ka kala kala, kulli tijara. Gashi rana ta tazo. Fa yu'tal mulka bi yaminihi, shi wannan mabocin Qur'ani sai a bashi mulki a hannun damansa, wal khulda bi shimalihi, a bashi dawwama a hannun hagunsa. Ka san mulki ba dawwama, abin da yake zarewa jin daɗin duniya gardi shine tunanin karewa. Ko ka kare ka bashi ko ya kare ya baka. Yanzu kana cikin yin gidanka hamshakin gida ƙato, kana ta kashe miliyoyi, da katina shekara nawa za ka yi a ciki? Za ka iya mutuwa ma kafin ka shiga, sai ka fara zama discourage.
Kana fara wannan tunanin, to sai ka ga shaidan sai ce da Allah ba wannan tunanin, da Allah ture shi kawai ko sai ya zuga ka. Amma da zaka kai wannan tunanin, zaka cewa sai ka taka kanka birki. Duk mulkin da kake kai da ka tuna fa cewa saura wata kaza, sai ka haukace ka fara neman, ko ka ce ba za ka tazarce ba sai ka nema. Ba kana ji da yawa ne ce ba zai nemi tazarce ba ko? Amma sai ya nema saboda ba a so ya wuce. Mulki baya daɗi in ka tuna cewa zai ƙare. Haka duk wani daɗi baya daɗin in ka tuna ƙarewarsa. To yana cikin daɗin aljanna, daɗinta da wamamme ne. Yanzu mutum duk daɗin da yake ji a duniya, da ya zauna ya wani tunani sai ga ya shiga cikin wani yanayi mara kyau. Misali a ce yana da mulki, yana da komai na rayuwar duniya, amma da zai tuna cewa yanzu in ya mutu a yau, gidansa wa zai zauna, matarsa wa zai aure, motocinsa suwaye za su haye, duk wani abubuwan za su tasan masa da hankali. To shi sa duk daɗi, shi sa mata'ud duniya qalil ko? Daɗin duniya gaba ɗaya ɗan kaɗan ne. A duniya mata' wa khairu mata'i al mar'atu salihah, kamar da maza ke faɗa, qul mata'un qalil, ayoyi da yawa. Daɗi ne ɗan kaɗan, kuma daɗin ma a cakuɗe da rashin jin daɗi. To amma a cikin aljanna a lahira babu wannan. Za a ba da mulki kuma za a ba da dawoma, ta kwanciyar hankali ƙarshe. Allah ka sa mu dace. Na'am, shine ma nake cewa wa yuda ala ra'sihi tajul waqar, sai a sa masa. To sannan kuma akwai wanda zaka yana jin daɗin, kuma jin daɗin mai tsawo ne, amma ya kasa nutsuwa. Da yawan mu fa muna jin daɗi, amma nutsuwa ka gano kanka shine isa baka gane kana jin daɗi. Wallahi da yawa suna cikin ni'ima, amma bai gane na cikin ni'ima ba, shi isa baya jin daɗin ni'ima. Da yawan mutane abin da yake damun su kenan, rashin gano suna cikin ni'ima, shi yasa suke ta shan wahala. A yan ba ku manta ba, magana jari ne ko wani littafi na Hausa, wani zai ce wai a kashe shi saboda talauci. An tuno da labarin ko? Sai wani ce kuma shi an kashe shi yana son rigar. Ba ta da labarin ba. Har za a fili masa ya ce a dakata, a dakata, ka ce me yasa? Ya ce ai tunda ya ji wanda ya bi shi talauci shi yanzu alhamdulillah ai. To da yawa kai ke damun mutane, kana cikin ni'ima baka sani ba, to sai ka tashin azaba. Wallahi wani dan uwa bawan Allah kwanan da aka abokin mu ne, ma da ci Qur'ani ne shi ma, Allah ya kara masa lafiya, ya samu accident sai hannunsa jijiya ɗaya ta tsinke. To za a iya gyara ta amma a ƙasashen waje, shi kuma ba shi da hali. Har aka yi ta zama hannun da ya ta masa raɗi da zafi shekara da shekaru. Daga shi likitoci suka ba shi shawarar cewa kawai a yanki. To bayan an yanke din ake cewa za a iya masa na roba, ko za a iya masa dai na likitoci za su iya masa wanda zai iya zama a gurin. To amma shi ma ba a yi a Najeriya, amma zai masa aiki kamar hannun gaske, sai dai yana amfani da sola, yana caji. In caji ya kare shi kenan zai ɗauke. Sannan yana amfani da batir. Batir ɗin nan guda ɗaya naira 600,000 ne a kuɗin Najeriya in ya lalace. La ilaha illallah. Da hannuna da naka nawa muke biya? Yanzu ba wani kawai sai ya ringa sako yana cewa wai shi da tsawon ma'anin sa ke lafiyar salau fa, kawai dan ba shi da kuɗi yake wa Allah wannan butulcin. Duk kuɗin mutum, duk mulkin mutum, in aka jarrabe shi da cuta manta yake da mulkin da 'ya'yan da kuɗin, duk manta yake da su. Abin da yake gabansa wannan cutar ta warke. Ba wai mana magana ne akan wannan tuno da ni'imomi ba, amma akwai misalai da yawa. Haruna Rashid babban mai mulki ne lokacin khalifan musulunci ne. An ce khalifan musulunci wanda duk musulunci yake doron duniya shi sa yake. Ice wani malami yi min wa'azi, ice ya khalifa, a kaddara a ce mulkin nan da kake da shi an rasa ruwa kaf a duniya, babu ruwa kaf a duniya sai kofi ɗaya a gurin wani bawan Allah, ko bayan da za ka ƙwace sai ya baka. Ice ba zai baka ba sai ka ba da rabin mulki, zaka bayar ka ba da rabin, zaka bayar ya baka rabin kofin ruwa guda ɗaya. Sai ya shiru, ya ce to me zai hana da dai ka mutu, ai gwanda ka raba mulkin biyu ka bashi. Sai shi to a kaddara ka sha ruwan, sai aka zo fitsari, fitsari ya ƙi fitowa, aka kada aka raya, fitsari ya ƙi fita. Ya kake ji in fitsari ya matse ka kafin ka samu damar ka je ka yi? Ba fa ka kasa ba fa. Misali a ce kana cikin taro, ka samu damar ka je ka yi ne baka samu ba, ya kake ji don Allah? Yace to sai ka ji ka kasa fitsarin nan, fitsari ya matse ka amma ka kasa yi, ba magani sai a gurin wani mutum ɗaya, shi ma ya ce ba zai ba da maganin nan ba sai ka ba shi rabin mulki. Ice ya za ka yi? Ya shiru. Ice to daga tafi kan akwai da ka ba shi. Ice to yanzu ya khalifa, akan mulkin da bai wuce kofin ɗaya ruwa ba a hukunci irin naka yanzu kai hukunci da kuma fitsari za a tsaya ana kashe-kashe akai.
Wannan wa'azi iya nan kenan ko? Duk kun ka karanta labarin wani dattijo da ake faɗa, wai wajen ɗan shekara 70 ya kasa fitsari, sai da aka je asibiti aka yi masa aiki, sannan ya fitsari, aka masa bil, sai ya fashe da kuka. Me ya faru baba, baka da kuɗi ne? In baka da kuɗi ai maka rage waye wace shi duk ba wani da dame shi ba. Yayan suka ce baba muna da kuɗi, duk abin da ya ce duk ba wani ya dame shi ba. Yace shekara 70 yana fitsari ba taɓa kawo masa bil ba. Amma yau ɗaya an yi fitsari, likitoci sun ba da gudunmawa, sai da aka masa bil. To muna da ni'imomin Allah da yawa akan mu. Wa in ta'uddu ni'matallahi, to Allah ka samu dace. A gurguje dai mana yake cewa sai a bashi mulki kuma a sa masa nutsuwa. Eh, ka san nutsuwa muhimmiya ce sosai. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yace wa yudau ala ra'sihi tajul waqar, sai a sa masa kambu irin nasara kai, amma wanda aka yi shi da nutsuwa. Allah ka sa mana nutsuwa. Yace wa yuksa walidahu hullataini la yaqumu lahumu ahlud dunya, za a sanya wa mahaifansa kaya na asin da asin, up and down. An ce hulla a larabci shine riga da wando set iri ɗaya, ko shiga mai kyau. Ko yanzu ka samu bakanan gaskiya ai baya maka hargitsa bala, mai sa maka hula da riga daban-daban ba. Eh, sai ya saita ya gyara ya hulan ma wai sai an saita da karan hanci ko in ta ba haka suke yi samarin. To irin hulla, to ballantana ta aljanna. Wannan hulla an ka samu dan gaye sosai ya sa maka hulla up and down na gaske na sai ga yayi face da shi. To ballantana a ce maka na aljanna. Za a sa mahaifansa hulloli guda biyu na aljanna, la yaqumu lahum ahlud dunya, ba za ka haɗa ƙimar su ba da ƙimar duniya da abin da yake ciki. Fa yaqulani bima kusina hadhihi, sai ce ta ina muka samu wannan girmamawa da karamawa? Fa yuqalu bi akhdhi waladikum alquran, saboda rukun da danku yake wa alqur'ani mai girma. Thumma yuqalu lahu, sai a ce masa iqra, ka karanta, was'ad, ka hauhawa, ka ɗaukaka, fi darajatil janna, a cikin darajojin aljanna, wa ghurafiha, da dakun da gidaddajin ta dakunanta. Fa huwa fi su'udin ma dama yaqra'u haddan kana aw tartila, zai ta ɗaukaka ne inda yana karanta da sauri ne ko tartili yake. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wancan hadisin wasu malaman sun da'afa shi, amma kamar yadda na kawo daman na ce duk hadisan da suke ciki a iya bincike na ingantattu ne. To wasu malaman sun inganta shi, wasu kuma sun da'afa shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, amma dai mun kawo wanda suke masa shaida, shi yasa na fara kawo hadisin Muslim kafin na kawo shi. Eh, da gabobin sa da yawa ga mun kawo su hadisai ingantattu, ko da ka tafa kan cewa shi bai inganta ba, to akwai shawahid da tawabi' kamar yadda malaman hadisi suke faɗa. Daga Abu Hurairah Allah ya kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa yaji'ul Qur'anu. A riwaya ta Hakim a Mustadrak ya ce yaji'u sahibul Qur'ani yawm al-qiyamati fa yaqulu al-Qur'an, ma abocin Qur'ani zai zo ranar alkiyama, sai Qur'ani ya ce ya rabbi hallihi, ya Allah kai masa ado, kai makwalliya. Fayulbas tajal karama, sai a sawa shi wannan mabocin alqur'ani kambu na girmamawa. Thumma yaqul, sai Qur'ani ya kuma cewa ya rabbi zidhu, Allah ƙara masa. An ce da mallawansa shine alqur'ani ko ranar alkiyama. Fayulbas hullatal karama, sai a sa masa kambuna, sai a sa masa kaya na asin da asin na girmamawa. Thumma yaqul, sai alqur'ani kuma cewa ya rabbi irda anhu, ya Allah ka yarda da shi. Wa ridwanu min Allah akbar, radda Allah tafi komai, tafi aljanna daɗi, tafi kowace ni'ima daɗi. Allah ka yarda da mu. Fa yarda anhu, sai Allah ya yarda da shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa iqra warqa wazid wa na'am wa tazaru bi kulli ayatin hasana, ka karanta ka ɗaukaka, zaka ringa ƙara daraja da kowace aya daga karanta. Yuqalu li sahibi alquran اقرأ warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Ka karanta ka ɗaukaka, kai tartili, ka rera kamar yadda kake rerawa a duniya. Imam Al-Albani ya ce wato ana nufin ba a can zaka yi karatun ba, daman ka saba kana yi a duniya ko ba can zaka kirkiri abin ba. To za a ce in ka karanta ka ƙara daraja, kai tartili kamar yadda kake a duniya, saboda ƙarshen darajar ka ƙarshen ayarka. Ya ka gani mai aya 10 da mai aya 20 tsakaninsu daraja nawa? Daraja 10. To balantana ce wanda ya bi ka da aya 6,000 da wani abu ma da cin Qur'ani. Kai yanzu ka ce wai baka ce ai alhamdulillah an samu kula uzai ko an samu na sallah. Ka zama mai himma, mai ƙoƙari sosai, ka ƙara, ka ƙara, saboda ƙarshen darajar ka ƙarshen ayarka. Shi yasa akwai wani hadisi da Imam Al-Albani ya da'afa shi, na kawo shi a cikin Hamish. Ummu Darda take tambayar Sayyidatuna Aisha, tace me bambancin mabuta Qur'ani a cikin aljanna? Shi ne Sayyidatuna Aisha take cewa Adadin ayoyin Qur'ani adadin darajojin aljanna. To mai alqur'ani mai girma gaba ɗaya ba wanda ya fi shi kololuwa a aljanna. In dai ma bautin Qur'ani ba wanda ya fi shi kololuwa, amma Imam Al-Albani ya da'afa sanadin duk da shahararsa. Na'am, hadisi na gaba. To na faɗi cewa mai Qur'ani yana da girma a gurin Allah, mun kawo hadisai da ayoyi. Yana da girma a gurin manzo Allah, duk wannan hadisai na kawo shaida ne. Sai yana da girma a gurin duk muminin gaske ko? Yana da girma a gurin duk muminin gaske. To shi yasa Anas bin Malik yake cewa a wani dogon hadisi na tsakuro mana, ya ce wa kana rajulu idza qara al-baqarata wa ala Imran jadda fina ya'ni azm. Mutum ya kasance idan ya karanta Baqara da Ali Imran, ya iya suratul Baqara da Ali Imran, sai ga ya ƙara kima a cikin mu. Ko kama a yanzu a ce yayi digiri ɗaya ko biyu, sai ga ai yafi mai sakandare ko ya ƙara daraja. To a wancan lokacin mutum ya karanta Bakara da Ali Imran sai ya ƙara kima. Kuma kowa na da labarin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba wani bawan Allah aure saboda yana da wasu ayoyi na Alqur'ani da sauran irin wannan. To kuma sai faɗakarwa ga ma'abotan Alqur'ani mai girma, ta'ahadu da Alqur'ani zuwa ƙarshe. Sai kuma wato gargaɗi, akwai mahaddatan da suke karanta Alqur'ani mai girma amma munafikai ne. Kaka rudu da karanta Alqur'ani, kaka ji duk wani abubuwan da aka faɗa, ka ringa tuna wancan hadisin, in and out ake magana, kal uturujja ko a baki akwai, a zuci akwai ake magana. To amma akwai da yawa akwai karatun a baki amma babu a zuci. Allah ya kiyashe mu. To shine hadisin, ko da tunan makaranta hadisin gaba ɗaya makaranta abu hadisi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah ya ce ta'adu hadha al-Qur'an, ku ringa bibiye wannan Qur'ani, ku ringa bibiyarsa. Yace fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa, Qur'ani ya fi saurin kubcewa fiye da raƙumi idan aka cire masa, wa yake da suna, da baibai, nan da nan zai kubce ma. To shine manzo Allah ce ku ringa bibiyarsa. Sannan hadisi na ƙarshe, hadisin Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna akthara munafiqi ummati qurra'uha. Mafi yawancin munafikan al'ummata su ne mahaddata, su ne makaranta alqur'ani. Da haka wannan fadakarwa, zabarwa ce, yake suna gargaɗi ne ta namun bashir wa nadhir, ko an yi bishara kuma sai ai nidara. To na so a ce na taɓo sauran gaban, amma na ga malam abubuwan nasa da yawa, gashi nan dai na bar gabobin. Hukuncin haddace alqur'ani, shin wajibi ne kowa ya haddace alqur'ani? A'a, ba wajibi ba ne, amma dai wajibi ne ka haddace abin da zaka yi sallah. Shine malam Bahaushe ke cewa a sami na sallah ko? Eh, kaga suratul Fatiha wajibi ne ga duk musulmi ya haddace suratul Fatiha, saboda la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To wajibi ne duk musulmi ya haddace suratul Fatiha kuma ya samu mata yassara. Amma shi haddace Qur'anin gaba ɗaya fardu kifaya ne. In an ce fardu kifaya, wato abin da banda farilla ba abin da ya fi shi falala, saboda ai kai kayi naka kuma kana yi wa wasu ne. In an ce fardu kifaya, wato abin da al'umma gaba ɗayan ba a samu wanda ya ba, kowa yana da zunubi, amma ka samu wasu kai to sun ɗauke wa sauran zunubin, kaga sun yi nasu kenan, sun yi na mai ƙaramin ƙarfi, ladan su yafi yawa. To shine hukuncin haddace alqur'ani. Almuhaffizat kuma da sauransu, karanta alqur'ani da haddace shi, musamman yan boko su ba sa sa yayansu a makarantun islamiyyu da makarantun hadda. Abin da suka kasa ganewa shine mai ƙwaƙwalwa budewa take. Du mai hadda Qur'ani in zai wani karatun, wallahi kwakwalwarsa budewa take. Me yasa? Ai kamar gabanka ne, in kana zuwa kana training, kana daga abubuwa masu ƙarfi masu nauyin nan, me kake yi? Kwandinka ba karuwa yake ba, ka murde. To haka wannan kwakwalwar take farawa, kana fara daga babbaku da sauransu, tun daga huruf har yaro ya fara hadda, har ya haddace izu 60, to kwakwalwarsa ta buɗe, abin da zai ɗiba da yawa. Kuma duk abin da ake shan wahala gurin karatu ba zai ga wahalarsa ba. Sauran nan jajircewa da ya kawai abin da ake buƙata iyaye masu saiti da tsari, a saita wannan, a saita wannan, amma duk ana yi. Da an ɗauka cewa wai me nema hadda Qur'ani baya haɗa shi da wani, shine abin da iyayenmu alarmomi suka ɗauka, sai ce Qur'ani ba haɗa shi da kishiya, har ma ka fara kawaidi ko arabi sai a ce ka fara yahudanci. Amma yanzu da yawa sun gane akwai injiniyoyi manya-manya a duniya wanda asalinsu mahaddata ne. Gasan to ko yanzu ma a ƙasar mu ba gashi kana ganin babban dan boko amma sai zama malamin addini ko da yadda saradau, ka je ga injiniya amma mahaddaci, medical doctor amma mahaddaci, ga sunan da yawa ana samu. To wannan baya hana, hasali ma buɗe kwakwalwar mutum yake yi. Yaran da yake hadda da wanda baya hadda da bambanci sosai. In kuma ka dace Qur'ani, kakkare na kanka, wallahi duk abin da za a yi zaka iya.
Abin da ake buƙata ka shiga da jurewa da jajircewa duk zaka yi. To abubuwan kuma da suke dakilewa, na san watakila malam tun daga shi nan sai ya taɓo su, dama an ce zai liƙa abubuwan liƙe-liƙen naka da yawa. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ka yafe mana. Wato dai gaskiya gaban ƙarshen duk kowanne gaba ce mai zaman kanta, tunda wannan gaba ɗaya fa muka ɗauka ko a ciki, in kun lura gaba ɗaya ka ɗauka, to gaba ta biyun to ba ta da yawa dai, mun taɓa ta sama sama, amma ta uku da ta huɗu gaskiya tana da faɗi sosai. To yana da kyau duk wanda suke da wannan harkokin su buɗa a wannan. In ka lura abubuwan da suke kawo cikas da yawa daga cikin na mana tsokaci akan wasu ɗazu cewa sharrin Yahudawa na suka yaƙi ƙwaƙwalanmu, aka mai da mai harka Ƙur'ani ba kowa ba. Sannan babu wani abu da za ka yi don kana da izu 60. Akwai wani gwamnan ma da ya bugi ƙirji ce zai ba su kwalin mai digiri, aka yi aka hana ko? An kasa inganta abin a gwamnatance. Yanzu gwamnatin Kano shari'a fa ake yi, amma gwamnatin shari'ar musulunci mahaddacin Qur'ani ba shi da gurbi ko ɗaya, ko akwai? To balantana kuma gwamnatin da ba shari'ar musulunci ake yi ba. Kuma duk wannan aikin mu ne, mu ya kamata a yanzu misali da almajirai da yan primary duk ba yan ƙasa ba ne. To me isa gwamnati take tsare-tsare akan primary da secondary amma ba ta yi akan makarantun allo? Me yasa gwamnatin Goodluck ta fara ba dora ba akan wannan gwamnati? Ai ya kamata a dora ko? Kowa ya fara aikin alkhairi a ce yanzu da ake barin Qur'ani yana wulaƙanta. Wata baiwar Allah dan jikanta ya ce zai da Qur'ani, ta ce a'a kaka da je ka nemi kuɗi. In ka nemi kuɗi duk yawan mahaddata in kana so sai ka tara su a gidan nan su yi maka sauka, duk irin wacce kake so ka sallame su. To ba haka ake yi ba? Haka ake ko ba haka ake ba? Wai wani malami ya taɓa yin wa'azi, Alaramma ne wa'azi akan handama da babakere da 'yan siyasa suke yi. Sai ɗan siyasa ce da Allah rabu da shi, barka gani. Sai sa aka tara masa alarmomi, sai ya ɗauki kuɗi ya ba su ya ce araba. A lokacin kuɗaɗen da yawa masu nauyi ne, amma wancan ya ce an ba shi 1,000. A ƙa'ida an ce wanda kowa abin da zai samu inda za a raba sosai, a ce misali 100,000 abin da ya sama, amma wancan ya ce an ba shi 500, wancan ya ce an ba shi 1,000. Ita to wannan misalin kenan na manyan, barka ga kuma na yaran. Sai zaka tara almajirai, isiyo kosai da yawa, yace ya ba su. Nan ma wani da ya kifa kan daren kosan. To da haka ake so ya mai da abin, sai ku ringa kyama, sai ga mai wannan mai dauda. Kuma wasu ma suka ɗauki abin wai amma wani wurin ringa buɗe baki yana ce maka in baka yi dauda ba, baka yi tsutsa ba, za ka yi albarka ba. Kai ka jiran Allah dan Allah, wal iyadu billah. Addinin musulunci addinin da ya zo da tsafta. Wani addini ya fi musulunci tsafta? A musulunci ba zai yi kai sati ba kai wanka ba, ba zai yi ba. Kuma kullum sai ka wanke gabai da yawa a jikinka, adadi kaza ko kowa ya san da wannan. To da haka dai wannan ɓangaren na abubuwan da suke daƙile, suke black paint din harkar Qur'ani yana da faɗi, ya kamata a zakulo su, kuma kowa ya ɗauka cewa in Allah ya bashi dama ko ya take zai ba da gudunmawa gurin wanke wannan bakin fentin da aka yi wa wannan al'amari. Allah ka datar da mu. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ka ba mu ladansa, kusuran mu Allah ka yafe mana. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. An zala ce wal Qur'anu hujjatul laka aw alayka, kuma ya ce in ka sa shi a gaba sai maka jagoranci ya zuwa aljanna, in ka sa shi a baya sai ta sake ka zuwa jahannama. Allah ya kiyashe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.